Wato duk yadda mutum ya kai wajen ƙoƙarin kawar da kansa akan wasu abubuwa, sai an samu wani tuƙururin jahili mahaukaci wanda bai san gabar ba bai san yamma ba akan sha'anin addini, ya zo ya tsoma baki akan lamarin addinin, ta yadda duk yadda kake son kawar da kai baka son magana, irin waɗannan mahaukata dabbobin sai sun tunzuro ka ka fito ka yi magana. Yanzu da Allah, idan ba sakaci irin na wato ainihin shugabanni jagororin musulmai ba, ta yaya a daidai lokacin da za a zo ana magana na addini, ana tattaunawa akan matsala ta addini, ana tattaunawa akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce, a samu wani ƙidahumi ɗan diraman Hausa fitsararre wanda babu abin da yake gudanarwa a rayuwarsa illa fitsara, illa lalata tarbiyyan al'umma, rawa da mata, kalaman batsa, abubuwan da ya shahara a kansu kenan. Wai kuma an zo ana maganan addini, ana magana akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ke tukururun jaki ne, jahili ne, bai san ina yake masa ciwo ba, ya fito yana maganan da wanda ya fitar da hadisin, da wanda ya kaza, da wanda ya kaza, duka ya danna musu ashar. A hauka da jahilci da wauta da dabbanci irin nasa, bai san har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake ƙoƙarin a wannan wautan san ya kare, har manzon Allah san da ya zaga, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka zage shi saboda kai jaki ne. Da Sadiq Sani Sadiq nake yi, da shi nake yi. In ba jaki ba, ana magana akan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, layin da baka da ido akai, ba labarin Kannywood ake yi ba, ba magana rawa da matan banza ake yi ba, ba wannan magana ake yi ba. Kai me ya kawo bakinka? Me ya kawo bakinka? To wallahi da ke kai mahaukaci ne, ka sani wannan maganan da kake yi magana ce ta kafirci, ko ka sani ko baka sani ba. Shi yasa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama, yake cewa fa innaka idza arabta anna al-insana yakfuru bi kalimatin yukhrijuha min lisanihi wa qad yaquluha wa huwa jahil, ya ce to fa la yu'dharu bil jahili. Yace idan ka fahimci cewa mutum fa yana kafircewa ne fa da wata kalma kawai da yake furta ta da bakinsa, sakamakon wata kalma da ka furta da bakinka da ka wayi gari ka zamo kafiri. Yace kuma alhali mutum ya furta wannan kalmar ne, ya faɗe ta ne a bisa jahilci, a bisa rashin sani. Malai ya ce to a nan fa la yu'dharu bil jahl, ba za jahilcin na fa ba zai zama masa uzuri ba. Jahilci ba zai zama maka uzuri ba ka karyata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma ka zagi hadisin, ka zagi waɗanda suka fitar da hadisin tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A irin jahilcin ka kai wai so kake ka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da ke kai dabba ne, ka zagi har manzon Allah baka sani ba. Kuma wai ya zauna yana irin wannan magana, har yana ambata cewa wai waɗannan malamai, Sheikh Musa Ayuba Lukuwa, Malam Murtala Bello Asada, wai idan ya haɗu da su wai ko shi ko su, wai ko shi ko su, ya zagi uwarsu ya tsine ma uwarsu, waɗanda ba su ji daɗin maganarsa ba ya zage su ya tsine ma uwarsu. To mu ba za mu tsine ma uwarka ba, saboda wala taziru waziratan wizra ukhra, kai laifin ba uwarka ba, sai dai kai mu ce Allah ya tsine maka albarka. Wa laysa lil insani illa ma sa'a, kai ka aikata aikin ba uwarka ba, don haka kai Allah ya tsine maka albarka. Ba ruwanmu da mahaifiyarka, ba ruwanmu da mahaifiyarka. Magana da kuma da kai cewa wai in ka haɗu da su ko kai ko su, kai baka san hanyar Sokoto ba ne, ƙaramin ɗan iska, ƙaramin shege, baka san hanyar Sokoto ba ne, baka san hanyar Sokoto ba ne. Ko an ce maka su ɗin ɓoyayyu ne, ko an ce maka masallatan su, majalisan su ɓoyayyu ne, ka je mana. Shi ɗan ƙaramin ɗan iskan da ya fito har yake lashe wuƙa yake nuna zai fasa tumbin wani daga cikin malaman, me yasa bai ai shi garin su ɗaya, kuma an shaide shi, kowa ya san cewa shahararren ɗan iska ne, cikakken ɗan ta'adda ne. Ai an ba shi dama ya je mana, ya je mana. Na rantse da girman Allah, na rantse da Allah, wallahi ba Malam Musa Lukuwa ba, ba Malam Murtala Bello Asada ba, wallahi ni da nake magana, wallahi baka isa ka zo ka shiga gidana ka fita lafiya ba. Wallahi, wallahi ni da nake magana, in ka shiga gidana wallahi sai dai uwarka ta haifi wani. Ba wai waɗannan malaman ba, ba wai waɗannan malaman ba. Shi yasa yanzu al'umma lokaci ya wuce da za ku zauna wasu jahilai dabbobi suna barazana wa malaman ku kuna kallon su. Duk wanda ya fito ya ce wai zai kashe malamin ka, in ka haɗu da shi kai ka kashe shi. Daga nan idan aka fara haka, jami'an tsaro za su fara ɗaukan mataki akan duk wanda ya fito irin wannan ikirarin. Amma in ba haka ba, yanzu shi wancan ɗan iskan Sokoto, wai mai barewa ne ko waye, wanda ya fito da wuƙa a hannunsa ya yi bidiyoyi sama da guda 10 yana ayyana cewa zai kashe Malam Musa Lukuwa, zai kashe Malam Murtala Bello Asada, babu abin da aka masa, yana nan yana rayuwarsa, yana nan yana yawo a gari, hukuma bata ɗauki mataki a kansa ba, ya ci lafiya.
Kai mai addini, kai ne kake tsoron idan wani ya tunkare ka tunkare shi. Na rantse da Allah, ko ni da nake magana ba da wasa nake ba, wallahi duk wanda ya shiga gidana, wallahi sai dai uwarsa ta haifi wani. Sadiq Sani Sadiq, ka ji da kyau. Mu ba lusarai ba ne, mu ba wawaye ba ne. An wuce wannan lokacin, an wuce wannan lokacin, an wuce wannan lokacin. Kuma kai kana musulmi ma, in ba jaki ba, a yi haƙuri in kalmar ta yi zafi, amma jakanci ne kana musulmi ka iya mallakan gida da ta kai miliyan 2 ko 3, amma ba za ka bi hanya na doka ka mallaki makamin kare kanka ba, wanda a ƙaramin kuɗi akwai hanyoyin da za ka bi ka samu daidai da kai, daidai ƙarfinka, hanya na doka. Musulmi ne ba da ga yana rayuwa wai wuƙa mai kyau da zai kare kanshi bai da shi, ballantana adda ko bindiga. Kana rayuwa a ƙasa irin Najeriya, ƙasan da a gidanka baka da aminci. Barawo zai zo ya tsallaka katangan gidanka, ya shiga gidanka, ya ɗauki abin da ransa yake so. Wani ma sai ya illata ka ta ɓangaren lafiyanka, wani sai ya yi fyaɗe ma iyalinka, ya ɗauki abin da ransa yake so kuma ya juya ya tafi lafiya, saboda kai mahaukaci ne, kai dabba ne. Wani irin rayuwa muke yi? Wani irin rayuwa muke yi? Ba dole a fito ana barazanan kisa wa malamanmu ba. An kashe ɗaya, an kashe biyu, an kashe uku, ba a yi komai ba, ba abin da hukuma suka yi. Kuma har yau wai ku bari wani jaki ya fito yana cewa zai kashe malamin ku. To Sadiq Sani Sadiq, Malam Musa Luko yana Sokoto. Sadiq Sani Sadiq, Malam Murtala Bello yana Sokoto. Da Allah, ai ka san Sokoto a yawace yawacen tambaɗancinka, ai kana zuwa Sokoto, ba garin da baka zuwa a Najeriya. Ka je mana, ka je. In baka san yadda zaka same su ba, ka zo, ni zan jagorance ka, ka zo mu je, ka zo mu je. Wallahi ba Sokoto ba, ka zo Bauchi kai irin wannan maganar, wallahi sai dai uwarka ta haifi wani, tunda jami'an tsaro suna kallo suka zuba muku ido. Ka zo mu, ka zo ka gaban mu kamar irin wannan maganar, wallahi sai dai uwarka ta haifi wani. Ba za mu tsine ma uwarka ba saboda ba ita ta mana laifi ba, amma wallahi sai dai ta haifi wani. Idan jinin haila bai yanke mata ba, wallahi sai dai ta haifi wani. Wani irin ƙasa muke rayuwa? Ku kuma ɗaliban Malam Murtala Bello da ɗaliban Malam Musa Lukuwa, duk wani mahaukacin da ya yi ikirarin zai kashe malamin ku, in kuka haɗu da shi ku kashe shi. Ba wani rufa-rufa, ba wani ɓoye-ɓoye, sai dai idan jami'an tsaro sun ɗauki matakin da ya kamata. Wai magana wai an ba shi shawari, wai ya fito yana janye kalamansa, wannan maganan banza ne, maganan wofi ne. Idan da mai addini ne yayi irin wannan maganan da wancan mai barewan yayi, da an kama shi. Idan da mai addini ne yayi irin maganan da wannan ɗan iska ɗan gantali titi college ɗin ya fito yayi, da an kama shi. Yanzu wannan maganan da nai, in ba sa ba sai an neme ni, an daɗe ba neme ni ba. Zan yi kuma zan sake maimaitawa, duk wanda ya fito ikirarin zai kashe malamin ku, ko wane ne shi, in kuka haɗu da shi ku ku fara kawar da shi. Don wallahi tallahi kar ku taɓa tunanin wannan ikirarin da suke yi wai barazana ce, kar ku taɓa tunanin wasa ne. Na rantse da Allah dama ne ba su samu, kuma duk wanda suka samu dama sai sun aiwatar. Dan haka kar wani ya zo yana muku irin wannan barazanan, ku zamo lusarai, ku zuba masa ido. Ƙarya ne. Ba wai a je a raka malami daga gidansa zuwa masallaci ko daga masallacinsa zuwa gida wai shine an masa gata, shine an masa kara, shine an nuna yana da al'umma, shine an nuna yana da ɗalibai, shine an nuna yana da masu bashi kariya ba. Wannan maganan banza ne. A wanda yayi wannan ikirarin ku fara nuna masa ƙarya yake yi. In aka yi ɗaya za ku ce na gaya muku, jami'an tsaro ba za su sake bari haka ya faru ba. Daga nan duk wanda ya fito irin wannan ikirarin za a ɗauki mataki a kansa, saboda an san mummunan abu zai iya biyo baya. Amma an yi abu kun ja kun yi shiru, sai an zo an kashe malamin, a zo ana Allah wadai, ana Allah wadai. Iya abin da za a iya yi kenan. Har yau an samu waɗanda suka kashe Malam Jafar, har yau an samu waɗanda suka kashe Malam Albani, har yau an samu waɗanda suka kashe Umar Dan Shi'a da sauran malamai da aka kashe su. Ga wani malami a Gombe, ina jin Albani ne ko waye ne, da shekaru ba su wuce 2 ba, barayi suka tsallaka har gidan shi, suka sassaje shi, suka kashe shi har gidansa. Har yau ba a kama waɗanda suka yi ba. Kuma wai a samu wani ya fito yana muku barazanin zai kashe malamin ku, ku zuba masa ido, kuma ya ci gaba da rayuwa kuma a garin da kuke rayuwa. Wallahi ku lusarai ne, wallahi ku lusarai ne. Ku yi haƙuri in kalmar ta muku zafi, amma wallahi lusaranci shine kawai gaskiyar magana. In bai neme ku ba, ko ku neme shi mana, ko guduwa yayi, tunda kun san jami'an tsaro ba za su yi wani abu ba. Malam Musa Lukon na yafi muku duk wanda kuke ganin kuna da gadara da shi, yafi muku shi. Malam Murtala Asa da aikin da yake muku, babu wani wanda zai zo ya muku irin wannan aikin, ba wanda zai zo ya muku irin wannan aikin. Ƙasa tana amfana da su, duniya tana amfana da su, a samu wani ɗan iska ya fito ya ce wai zai kashe su, kuma ku zuba masa ido ku bar shi. Maganan banza ne wannan. Kai kuma Sadiq Sani Sadiq, na gaya maka ka je Sokoto. Ai Sokoto ba ɓoyayyen gari ba ne a wajenka, su ma kuma ba ɓoyayyun mutane ba ne a Sokoto. Ka je, ka je. Allah ya sa mu dace. Yawa, duk wanda ya sha alwashin zai kashe muku malami, shi ku fara kashe shi. Shine gaskiyar magana. Assalamu alaikum.